Kuma mafi alkhairin abin da za ku faɗi a wannan ranar shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko da yake da magana a cikin ingancin hadisin, amma ba janibin da yake da muhimmanci a mai da hankali a kai ba kenan. Mu dai yawaita zikiri. Magabata gaba ɗaya sun karɓi wannan, wato ma'anonin wannan hadisan, sun ɗauki yawaita zikiri. Kar mu ɗauka yawaita zikiri faɗin labbaik Allahumma labbaik da muke faɗi lokaci da lokaci, ko faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, da wasu malamai suka tafi akan fara wasu daga wannan asuba na wannan ranar bayan sallah asuba har ƙarshen ayyamun tashrik. A'a, zikiri gaba ɗayan wato ibadar mu ya zama mun karaɗe shi da yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda ya faɗi: wa adhin fil nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. Mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dukkan alkhairi. Idan da ba mu da abin da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai abu ɗaya, aka yi mana alkawarin amsawansa, da yawa daga cikin mu da addinin mu da ƙasar mu zai zama wannan abu ɗayan da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta mana ƙasashen mu, ya inganta shugabannin mu, kamar yadda Al-Fudayl ibn Iyad yake faɗi, da za a ce yana da addu'a kwara ɗaya ce kaɗai da Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa, da zai wannan addu'an ta cokan zai bada ta ga shugaba, saboda ya san cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta shugaba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin al'umma da alkhairi. Allah Ubangiji ya inganta ayyukanmu, Allah ya inganta, ya zaunar da zaman lafiya a ƙasashenmu, ya tabbatar mana da aminci. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya kusantar da su da junansu, ya ɗauke abin da yake tsakanin zukatansu na gil da kiyayya a cikin zukatansu da junansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke, ya ba su ikon aikin tare. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.